Alhamdulillah. Ya ku yan uwa, wannan huɗuba ta yau tana magana ne akan sharurruka da suke tattare da wannan al'amari da ya zo mana na social media, kafafen yada ainihin wato labarai na zamani wayanda muke amfani da su a wannan lokaci. Hakika suna ɗauke da sharurruka masu yawa wayanda mai ƙirga ba zai iya ƙirga su ba a lokaci guda. Ya ku bayan Allah, mu sani fa ababen nan na social media, duk abin da za mu rubuta da abin da za mu haɗe, to ababe ne waɗanda suke ababen kiyayewa, domin za a yi mana hisabi a kansu. Bal ma rayuwar gaba ɗaya kacokan, Allah subhanahu ta'ala ya ce lallai mutum shina ɗauke da mai kula da shi ta hagun shi da ta damansa, ana ainihin wato kiyaye shi da al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala, ai da izini na Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'an nan da kake rubutu ko kake magana, malamai suka ce to akwai wasu mala'iku wayanda Allah ya aje aikinsu kawai rakodin na abin nan da kake rubutawa. Ya ku bayan Allah, mu lura, ba wai sauƙi gare shi ba ko bambanci ne da shi ba akan abin da ka faɗi da abin da ka rubuta a social media ka tura, duk guda ne. Kai mutum ne wanda za a hisabi akan rubutunka, ka san me za ka rubuta. Kai mutum ne wanda za a hisabi akan abin da ka kalla da abin da ka saurara, ka san me za ka kalla, ka san me za ka saurara. Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da cewa lalle Allah baya tafiyar da ni'ima, baya karɓe ni'imar da ya ma bayinsa hatta sai in sun canza da kawunansu, sai Allah subhanahu ta'ala ya musu juyi na abin da sun ka juya makawunansu da shi. Kuma ku sani lallai idan Allah subhanahu ta'ala ya nufin wata al'umma da wani bala'i, to kowa bai iya tare mata wannan bala'i. Babu wani wakili guda wanda zai yi tsaye ya ce a wannan bala'i za mu tare shi, ba zai yi tasiri ba gare mu. Mun gani kamar abin da ya faru satin da ya gabata na bala'in gobara na Amerika, tare da duk shiri da kayan ainihin wato kawo ɗauki ko ta kwana da gare su, amma wuta haka ta ɗaura laƙume garuruwa da gidaje da shiyoyi, suka yi hasarar dukiyoyi masu ɗimbin yawa. Saboda wannan wutar, wannan bala'in, wannan annobar 'yar saƙo ce Allah ya turo ta, sai ta cika aikinta. Haka mu ma nan duk sa'ad da wani bala'i ya zo, to kowa bai iya tare shi, Allah ne ya kawo shi. Allah ka yi mana maganin bala'warka. Kuma duk sa'ad da Allah ya turo wani abu na fitina, to baka da wani wanda ke iya tare maka shi ya ce wannan abin ba zai tasiri gare ka ba. Lallai wannan abin sai ya same ka, sai ainihin wato ya riske ka, ko kana so ko baka so. Wani wuri Allah subhanahu ta'ala na cewa lallai kuna tare da masu kiyayewa, masu rakodin, masu rubuta ababen da kuke aikatawa, kuma sun san duk abin da kun ka aikata. Su sun kasance masu rubuta mana ayyukan ku ne na yau da kullum. Ba wani rena za ka shiga ka ɓoye face akwai masu rubutu na akan kuma sun rubuta duk abin da ka faɗi, duk abin da ka aikata suna gani, sun sani, kuma sun rubuta, kuma an aji, kuma kiyama za ta tsaya, kuma za a zo maka da abin nan. Saboda haka ya kai dan uwa, musamman a social media, nan ne za ka yi magana guda yanzu ta shahi mutum 1000, kowa ya saurare ta. To ka san meye za ka faɗi. Nan ne za ka yi rubutu, ka san meye za ka rubuta. Mu kiyaye mutuncin junanmu, mu kiyaye mutuncin 'yan uwanmu, mu kiyaye mutuncin mutane. Mutuncin mutane abin tambaya ne gobe kiyama. Wani dai Allah subhanahu ta'ala na cewa kuma lallai kowace rayuwa tana da masu kiyaye ta. Abin nan da kake kallo a waya, ana nan ana recording, mala'iku suna rubutawa. Abin nan da kake saurare a waya, wallahi mala'iku suna nan suna rubutawa. Abin nan da kan rubuta a waya ka tura a Facebook, Ka san menene za ka rubuta, domin me za a zo da rubutun nan wallahi gaban Allah ka kare wannan abin da ka rubuta. Wani sauri ɗaya yake rubuta don a ce ai ga wani an ka fara gani, shi ya fara postin, to a ce mawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ishi mutum zama makaryaci, ya ce sai ya ba da labarin duk abin da ya jiya. Ya ishe ka zama babban makaryaci, ka ce duk abin da ka je yanzu ɗab ka rubuta ga group ka iza, ka rubuta ga Facebook ka tura, a dai ce ai kai pejin ka kai ka fara magana, to ya ishe ka a rubuta ka jibgegen makaryaci a wurin Allah gobe kiyama. Wani wuri Allah subhanahu ta'ala yana cewa ku fa sani ko da kun ainihin wato bayyana maganganun da kuke faɗi, iyaka bayyana wa yanzu a masallaci an sa speaker ana bayyana duk abin da za a faɗi, to ko baka faɗi ba ka bashi a cikin zuciyarka, Allah ya san mina na ka kusan ka faɗi. Babu buƙatar sai ka faɗi, a shi Allah maɗaukakin sarki ya san abin da za ka faɗi wanda baka faɗi ma ba, ya san abin da kun ka shige cikin ɗaki kun ka ƙulla kuna ganin kowa bai sani ba, Allah ya sani, Allah ya gani, kuma an yi rakwadin, kuma za a zo da shi kiyama. Ba wata magana wadda za ka faɗi face an rubuta ta. Halshe, hannu, wa'annan suna ba da gudunmuwa mai yawa wurin ganin ɗan adam ya shiga wuta. Kadiba fa, ta halshe ne mutum zai furta kalma guda, yana ganin ta ba komai ba, amma sai ta ainihin wato nutsar da shi a wutar jahannama. Wani malami yake cewa mutane zai yawa suna nan a cikin kaburka, babu abin da ya kai cikin kaburkan su sai bakunan su. Saboda haka da abin da zaka faɗi da abin da zaka rubuta ka kiyaye, duk abin da ba alkhairi ba ne kada ka rubuta shi. Ba a yaɗa sharri. Ya kace ga wani yayi wata ɓanna, ka bar sauri ka yi sauri ka yi sharing. A'a, ɓanna kau da kai ake a gare ta. In kun ka yaɗa ta, to sannan za ta yaɗu, kowa ya sani, wanda bai gani ba ya gani. To wace riba ka ci na kayan ɓanna? Mista baka sharing wa'azi ka tura, duk wanda ya kalla ka samu lada. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ko da kun ainihin wato bayyana maganganunku, to Allah ya san abin da yake ɓoye a cikin ƙirazanku wanda ba kuma furta shi ba, Allah ya san da shi. Annabi Muhammad ya ce kowane mutum abin yi mai hisabi ne kan abin da ya rubuta gobe kiyama. Kowane mutum abin yi mai hisabi ne kan abin da ya faɗi gobe kiyama. Kaji yadda ake lafta ƙarya ga social media, labari na ƙanzon kurege na banza a yaɗa shi a tada hankalin mutane, kuma ƙarya ta ake, kuma wani ɗaya na shige ɗaki ta mai daɗi ya rubuta ya tura, yana gani ya ci banza ko a yi dariya. Wallahi akwai matsala. Za ka yi regretin wannan abin da ka yi lokacin da na sani kuma bai da amfani gare ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa haƙiƙa babu abin bauta sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Shi wanda haka ya cancanci mu ji tsoronsa, domin shi ne abin bautanmu, shi ne ya samar da mu daga babu, kuma shi ya shata mana dokoki yadda za mu tafiyar da rayuwarmu gaba ɗaya. Ya turo ɗa aike, shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya zo ya iyar da saƙo. Wannan saƙon hujja ne a kanmu. Ya rage naka ko ka yi biyayya ko kada ka yi biyayya. Da duk za mu taro mu koma shaiɗannu, duk mu taru mu saba ma Allah, mutanen doron ƙasa baki ɗaya, wallahi ba za mu rage Allah da komai ba. Da duk za mu yi imani wa zama salihan bayi mu bi Allah, ko ba za mu ƙara Allah da komai ba. Shi Allah wadatacce ne. Zaman ka lafiya ka yi mishi da'a. Sai sa ranar na ga wani ya ce, mala ai ni ba ni da babban waya. Ni ce wallahi ka huta. Kusan sharurrukanta sun fi alkhairukkanta yawa. Da ka buɗa dai sai ka ga ɓanna, da ka buɗe wannan social media dole na sai ka ga ɓanna, sai ka ga wani abu wanda shari'a ta haramta ma ka gani.
Ka karanta wani abu wanda ba a halatta ma shi ka karanta ba. Allah ya datar da mu. Lallai Allah subhanahu ta'ala yana da sunaye masu girma maɗaukaka. Allah Ubangiji ka samu cika da imani, ka ba mu ikon kiyaye hannayenmu wurin rubuta ababen da suke haramu ne a rubuta su. Wannan shine takaitaccen ayoyi da suka ja hankalinmu kan abin da za mu faɗi da abin da za mu rubuta. Domin me? Akwai masu rubutawa. There will be an accountability. Za a yi mun hisabi kiyama kan abin da ka furta, kan abin da ka rubuta. Allah ka samu cika da imani. Yana daga cikin illoli na ainihin wato wannan kafafe na social media shine ɓata lokaci. Shine menene? Ɓata lokaci. Sai ka yi zaune kana Facebook, kana TikTok, kana Twitter, ko da za ka ankara wasu smartphones suna displaying adadi da ka ɓata ga kowane application ka buɗa. In ka buɗa za ga an ce maka na a WhatsApp ka yi awa 2 kana WhatsApp cikin awa 24. A ce maka Facebook ka kalle shi awa 2 da rabi. A ce maka TikTok ka yi awa 1 kana kallo. Making calls a ce maka ka yi minti 20 kana waya. Kila kana da Ƙur'ani cikin waya, sai a ce ka yi minti 10 kana karatun Ƙur'ani. To wannan lokacin naka fa abin hisabi ne, yaya ka tahiyar da shi? Ka tahiyar da shi ga banza. Ka yi TikTok, ka yi WhatsApp, ka yi Instagram, ka buɗe YouTube. Kanka an kara wa'annan awoyin 24 da muke da su a wuni, to kila kowace sallah baka wuce minti 10 10 10, minti 50 ka yi gaba ɗai. Saura awa 23 da minti 10. Kila a ce awa 10 ka yi kwana. Wayannan awoyi 13 da minti 10 za su rage gaba ɗaya, sai ga in ba ya yi sa'a ba ka tafi da su a social media. Kuma lokacin ya tafi shi kenan, bai dawowa, ya wuce ka kayi hasarar shi. Ga ci kiyama mutumin da ya yi aiki zai zo yana da na sani ya yi aiki fa, result ne ya yi kyau, amma yana da na sani misa bai yi da yawa ba. Wanda ya yi ɓanna, aiki ne ya lalace, yana da na sani misa bai gyara aiki ne ba, ya yi aiki mai kyau. Su ɓata lokaci na daga cikin illa na wayannan kafafe na social media. Gabanza ma ba laifi ka kunna ka kalli tafsiri. Kila watan Ramadan da atta kana son wani malami karatu ne, ba gari guda kuke ba, ka buɗe waya ka yi zaune ƙarƙashin bishiya kana kallon tafsiri ne, ka samu lada. Amma wai wani lokacin nan na yake da yake ganin babu lokaci yanzu, bare ya series ya sa fina-finai, sai ka yi awa 4 kana kallo ga wayarka, kana kallon fim, lokacin ya tafi gaban za kuma ta yi maka illa. Shi yasa wayanda suka gabace mu, kakanni da uwaye, wayanda wannan waya bata zo musu ba, to nasu al'amari insha Allah zai hina mu sauƙi. Saboda wannan waya tana da matsala, kaga abubuwan da bai kamata ka gani ba. Su yanzu a cikin hisabin su babu waya domin waya bata zo musu ba. Kai ko ka san yau an ka ce a ɗaya bincike ka ga wayar ka ba ka kai labari. Ko ba mu wayar ka ɗaya mu diba, a ga text text ɗinka, a ga chatting ɗinka, a ga abubuwan da ka kallo, sai rahama ta Allah. Allah ka yahi muna. Daga cikin matsalarta shine kallon haram, kallo na haram, fina-finai na batsa, comedy na batsa, da sauraron haram, maganganu na alfasha, maganganu wanda bai kamata musulmi ya tsaya ya saurare su ba, maganganu na ɓatanci, maganganu na izgilanci ga addinin Allah, ga sunan a social media. Yana daga cikin matsaloli na gaba da wannan social media ta bayar shine kowa na iya magana. Kowa sai ya ɗauki wata babban matsala kawai sai ya aza kyamara gaba dai, ana ɗauka shi tura kowa shi jiya, wanda bai cancanci shi wannan maganar ba. A Sokoto akwai maganar da ƙaramin ɗalibi bai kamata yi ta ba, a bata can manyan mallamai su tattauna ta, amma sai ƙaramin ɗalibi ya ɗebo magana Manyan malamai da suka shekara 40, shekara 50 suna wa addini hidima, suna karatu, suna karantarwa, duk sai ya zage su, ya tura media a gani. Da shi kaɗai na zai karatun, ko daga shi sai 'yan mutanen da a tare shi, a yanzu zai tura duk duniya ta gani ya ci mutuncin malam wane da malam wane. Wayannan bayan Allah lokacin da suka tsayu ga addini da karantarwa, da Allah bai sa suka tsayu ba suka karantar da kai, yanzu baka zama abin da kake ganin ka zama ba. To sai ka waye gari mutuncin su bai da girma. A wani ma bi ma da alaka da makaranta, saboda zuwan social media sai sa kyamara gaba ya ci mutuncin shugabanni, ya ci mutuncin gwamnoni, ya ci mutuncin shugaban ƙasa, ya yi zage-zage, ya ci mutuncin manyan malamai, ya ci mutuncin bayan Allah. Sai ya ce ai an ba shi dama ya faɗa albarkacin baki ne. Ba ka gane baka da dama faɗin albarkacin bakinka sai kiyama ta tsaya, an zo da littafin ka gaban Allah, kiyama ana bincike. Sannan za a gano ashe baka da dama faɗin duk abin da ka gara ba. Allah ya sa mu cika da imani. Yana daga cikin illa na social media shine yaɗa ƙarya. Ƙarya, yanzu za a yi ƙarya. Shi malam wane ya rasu. Wata shekara lokacin yake haji, sai ɗaya wani shaidani ya rubuta inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Allah ya yi muna jarabawa, Allah ya karɓi rayuwar babban shehin malaminmu Farfeso Mansur Ibrahim Sokoto, sai ya turo. Shi ko lokacin na malam an yi daidai ɗaya ya kashe waya ta ya dawo harami, ya kashe waya ya dan kwanta. Duk gari ya rikice, ƙasa an ka ta bugo waya, inna lillahi, malam ya rasu, malam ya rasu. Ana ta bugo waya. Awan nan 1 zuwa 2 da yaka kwana, duk labari ya karaɗe malam ya mutu. Kuma wanda ke bayani ya ce ga sunan Makka yanzu yanzu an kawo malam, rai ne ya aje gaba gare su. Kuma ƙarya ta ya kai. An buga wayan malam ba a same shi, an kai ta bugo mana waya. Ce wallahi ƙarya na, malam na nan lahiya lau. Dole malam ya tashi ya yi sauri ya yi magana ya yi rubutu ya turo, ƙarya ake. Kuma kuna ganin ana tawa mutane yanzu sai a ce wane ya mutu. Ai wallahi ga ya ta an kawo wani ƙazamin hari, ana ƙazamin haɗa layi kaza wuri kaza, kuma ƙarya ta akai. Kawai ya tashi hankalin bayan Allah. A tura a yaɗa. Yana daga cikin illa da wannan social media ta mana shine giba, gulma, munahunci. Zai buga waya. Ran kai da mai aka ce kaji an ce wane ya ce ƙwace kaza. Ran kai da su wane suna nan suna kaza. Mata su ma za ta buga waya. Duk bala'i sai ta sayi kati ta buga waya ta yi gulma, ta saurari gulma. Baka da maƙiyinka irin wanda ka bugo ma ya ce wane ya ɓace ka. Ai in masoyinka na ya baka kariya sa'ad da wancan ya ɓace ka. Munafiki Allah na wanda ka bugo ma ya ce da wani da wani ba son ka, ya haɗa ka da mutane. Kakka saurare shi, kar ka ba shi dama, zai ɓata maka rai ga banza kuma ya tara ma maƙiya. Wani na'am, don Allah wani ke da ba za a ɓace ni ba, wani quality aka da ba za a ɓace da kada ka damu an ɓace da kada ka sake jimin da wannan magana, shikenan ka huta lahiya. To wannan social media ta taimaka wurin yada gulma da munahunci da ƙarya da sharri, a yi ma jafa'i baka ji ba gani ba a tura ma duniya. Allah ya tsare mu daga wa kowa sharri. Allah kada ka bari mu ci mutuncin kowa, kuma ka tsare namu mutunci, Allah kada ka bari a ce shi. Daga ƙarshe sai saƙo zuwa ga mata, musamman mata 'yan TikTok, mata 'yan social media. Za ki yi tsaye, ki aje kyamara, ki ɗebe hijabi, ki cire gyale, kina rawa, kina yin wata waƙa, kina girgiza kunkuru, kina rawa, kina rawa, sai ki gama ki tura ma social media. Akwai mutum fiye da miliyan 1 suna kallon ki. Wannan ya ce wow beautiful, wannan ya ce wow very cute, wannan ya ce masha Allah, wannan ya ce I love you, wannan ya ce kaza, kina jin daɗi. Kuma wa'annan da ke wannan magana suna zuga ki, suna cewa you are beautiful, suna cewa you are pretty, suna yabanki. Inda ƙauna ta yi ta faɗa zai mata, inda ya ta ta rai ne zai ɓace, inda uwa ta yi ta ba zai ji daɗi ba. Mun gane karatun ko? Ki yanzu da kike haka nan, a ce ga bidiyon mamaki tana rawa tana jujjuyawa an tura ga media, ba za ki ji daɗi ba. You too, you are a mother.
An jima kaɗan za ki zama uwa. Missa ba za ki kare mutuncin naki ɗiyan ba? Kuma wani abin haushi, uwaye kuna kallo waɗannan yara ke wannan shegantaka, suna maganganu na batsa. In ka ji wata ta danno wata magana a social media, sai ka aza kamar da sama ta faɗo babu wanda ya haihe ta. Ka rasa ina uwayenta, ina yannanta, ina shugabanni, ina malamai na addini, ina hukumomi, missa ba ɗauka mata mataki ba? Kuma wai baiwar Allah, shin baki tuna kina iya mutuwa? Yanzu kin mutu, fejinki na TikTok ana kallo ana yadawa. Yaya kike ganin al'amuranki zai kasancewa gobe kiyama? Ba za ki gyara rayuwarki ta kabari ba? Ya ku uwaye mata, kada kyawun ki ya ruɗe ki, kada tsari diri na jikinki ya ruɗe ki, kina ainihin wato fallasa jikinki ga social media. Wallahi baki kyauta ma kanki ba, biki kyauta ma kanki ba. Shi yasa ga kinan kin shekaro kin shekare, kullum kina jiran miji na gari kika so, miji na gari, kuma ke ki zama ta gari. Ɗan TikTok duk ɗa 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 na sunna mai tarbiyya mai jin magana uwaye ne bai auren ki, ko haka ba ne? Duk dattijo bai bari ɗa ne shi aure ki. Me yasa ba za ki kare mutuncin ki ba? Me yasa ba za ki ɗebe hoton ki a social media ba? Kin zama kamar sabuwar mota da kamfani ana ta tallaki social media. Yaushe mijinki zai alfahari da ke bayan duk wayoyin mutane hotunan ki sun cika su? Haba, da ki ƙoƙari ba. Ki ji tsoron Allah, ki tuna za ki mutu, ki tuna ke za ki mutu, za a tayar da ke gaban Allah a miki hisabi. Ki cire hotunan ki a social media, ki tuba da yarayen nan ki ba su, ki gyara lahira ki, kuma baki sani ba yaushe ne za ki mutu. Nan fa duniya ake gyaran rayuwar kabari. Allah ubangiji ba mu ikon mu gyara. Allah ya tausaya muna, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya tsare mana ainihin wato hannuwan mu da harsunan mu. Allah ubangiji ya tsare mana zukatan mu, ya isa muna akan ababen da ba mu da iko. Iya mata da suka lalace, Allah ka shirya muna. Uwaye mata da suka lalace, Allah ka shirya muna. Kannai mata da suka lalace, Allah ka shirya muna. Matasa samari duka, Allah ubangiji ya shirya da mu. Allah ubangiji ya kyautata mana rayuwar mu. Uwayenmu wayanda ba su da lafiya na gida da asibiti, Allah ubangiji ya ba su lafiya. Uwayenmu da malamanmu da ƴan uwanmu masoyanmu musulmi a duk inda suke, wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu, Allah ka yahe musu. Allah ubangiji in ta mu mutuwa ta zo, Allah ya kai mana arziki na cikawa da imani. Ibadallah, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادون الإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم اغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، اللهم اغفر لهم وارحمهم وارحمنا بعدهم برحمتك يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه يزدكم، واستغفروه يغفر لكم، واتقوه يجعل لكم من أمركم مخرجا. وإلى صلاتكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله الذي بعث في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الحمد لله الذي أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أما بعد، عباد الله، إخوة الإيمان، إن خطبتنا اليوم تتحدث عن شرور السوشيال ميديا. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإذا أراد الله بقوم سوء فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. وقال تبارك وتعالى: وإن عليكم لحافظين، وإن عليكم لحافظين يعلمون ما تفعلون كراما كاتبين. وقال تبارك وتعالى أيضا: إن كل نفس لما عليها حفيظ. وقال تبارك وتعالى: وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. عباد الله، أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه.